Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta yayin zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Yauwa, na fito waje. Kin san munafukar tana falo, ta kasa kunnenta tana jin duk tattaunawar da muke yi. Kin san wani abu? Jiya fa kwana ta yi tana kuka saboda an kori kanwata daga cikin gidan nan. Haka ne, ai kamar yadda na yi sanadiyar korar kanwata daga cikin gidan nan, ina mai tabbatar miki ita ma sai na yi sanadiyar da yasa aka mata saki uku a cikin gidan nan. Kin ga sai in zauna gidana ni kaɗai. Gaskiya ne, kin san bana son kishiya, bana son ma wani kalmar da ta yi kama da kishiya. Na fi son in zauna ni kaɗai. To shikenan, kar ki damu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, mutanen Zaria ko kuma in ce in jami'a, kai ne a tafe?
Aunty Mems, sai kin gan na yi ba zata ko?
Wallahi dai kam.
Ya aiki a gida?
Lafiya alhamdulillah. Ba waya ba komai, kai bana tsammanin ma dai yayanka ya san da zuwanka.
A haba, yaya ya sani mana. Ai mun yi waya da shi nake ce mishi mun ƙare exam ɗinmu na second semester. So zan zo na yi koda 2 weeks ne haka na ganku dan huta sai na juya kuma.
Allah sarki, kuma kaga bai faɗa mun ba.
Yaya ke.
Ai da an dan shirya maka wani abu kafin ka zo yadda aka saba yi ma.
Amma Aunty Maimuna bai gaya miki ba yaya? Yanda kuke da yaya kuma kice bai gaya miki ba?
Kai dai bari kawai Hashim. Abubuwa ne wasu duk sun ɗan sassauya da yadda ka san su.
To, rigimar taku ce ta motsa? To ai kun fi kusa, ni dai ba ruwana. A dala abinda za a yi, ina Khadija suke ta ɗan kamun abinci da ruwa, wallahi yunwa da ke ji na gaji.
Wace Khadija?
Kamar ya wata Khadija kaje an tuna mana kuma da wata magana. Khadija mana tamu kanwarki ta nan gida. Akwai wata Khadija ce daban ban da ita?
Ai Khadija ta daɗe da barin gidan nan. Yayanka ya kore ta ya ce kar ta sake zuwa ko da ziyara ma.
Subhanallahi. Anti Maimuna, laifin me ta yi masa?
Wallahi ba wani laifi da ta yi mishi. Laifina ne dai ya shafe ta. Kuma ni ma laifin ne ba nawa ba ne dai, irin laifi ne bai wuci Allah ya jarabce shi akan kowace mace ba.
Subhanallahi. Ko me ke faru? Me shi yake shirin faruwa ne? A ko dai wannan yar aikin da na gani ne yanzu a waje zan shigo na ga tana waya. Ita ce dalilin samun matsalar nan, saboda kin san fa shi yaya baya son wani mutum bare a gidansa. Ya fi so daga mu sai mu.
Kai, wa ya gaya maka wannan 'yar aiki ce? To amaryar yayanka ce. Yayanka ya sauya ga duk yanda ka san shi. Ya juya ya zama wani irin mutum yanzu. Wallahi ni kaina bana gane kanshi. Ko fira baya zama mi, dan yau ma ni ban san lokacin da ya kama hanya ya fita ba.
What?
Amaryar shi ƙwarai da gaske.
Anti Maimuna. Yaya muna uwa ɗaya uba ɗaya da yaya Kamis, kuma kusan kullum sai mun yi waya da shi. Zaki ce yaya aure bai gaya mun ba, wannan ba magana ba ce.
Kai ma kenan Hashim. Ni kuma sai ran da amaryan ma aka shigo da ita tare a gidan nan tukuna sani.
Anti Maimuna, dan Allah dan Annabi an wasa kike, dan Allah ki daina, ki gaya mun gaskiya, wannan irin wasa ne.
Wallahi Hashim ka san ba ma irin wannan wasan da kai ba? Gidan nan ya sauya fiye da tunaninka yadda ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hashim, menene yake faruwa haka? To shikenan. Abin da za a yi, bari in shiga ɗakina in aje jakata in watsa ruwa sai na dawo mu zauna. Ki gaya mun me musabbabin haka? Me ake ciki, ya aka yi aka yi haka?
Ka ga tsaya. Ai baka da ɗaki yanzu a gidan nan. Dan ɗakinka shi yayanka ya ɗauki amaryarsa ya saka a ciki.
Anti Maimuna. To wai ko ni yau ban da sa'a ne? Wai me yake shirin faruwa da ni ne haka?
Ka daina tunanin haka. Yanzu ka tashi ka ɗauki jakarka ka kai ta ɗakin Khadija, idan na tashi zan zo in gyara maka in Allah ya yarda, kar ka damu. Ka ce komai ba komai, ka je tukun.
Maimuna, saboda Allah saboda Annabi kukan me kike ta yi? Tun da aka kawo amaryan nan, tun lokacin da na tara ku zan muku nasiha akan yadda za ku zauna lafiya. Maimuna, banda kuka ba abin da kike ta yi. Eh, kada ki manta ita yarinyar nan fa an rabo ta ne fa da iyayenta ba. Ta rabu da iyayenta ɗin gurungum ta dawo wajen mu. Eh, ke ku da muke da ke shekara da shekaru saboda Allah saboda Annabi. Abin farin ciki ya same mu. Eh, Allah ya mun arziki na ƙarin mata, shikenan kuma sai ki zauna ki ta kuka. Haba Maimuna. Dan Allah ki daina kukan nan, ba abin da zai ƙara miki. Fata na shine mu zauna lafiya. Allah ya ba mu zama lafiya, Allah ya ba mu yanda za mu. Kuma ke ma wannan shine fatan da ya kamata a ce kin yi.
Haba ya Kamis. Ban taɓa tunanin haka daga gare ka ba. Na me za ka ɓoye min neman aurenka? Kawai sai gani ne mutane suna shigowa cikin gida an kawo amarya? Saboda me za ka yi min haka?
Maimuna, na san ban kyauta miki ba. Amma abin da nake so da ke dan Allah dan Annabi, tunda wannan abu ya riga ya faru, ba zan iya mai da hannun agogo baya ba. Ki haƙuri. Kuma ni da kaina har ga Allah na so in gaya miki. To, tafiya da kuka yi ganin family ɗinku a danginku shine kawo ɗan tsaiko wanda a cikin wannan lokacin ne aka zo aka zuba kayan ita amarya. Bayan kin tsaya mana, bayan kin dawo, bayan kun dawo kuma Maimuna sai nake jin nauyin in sanar da ki, amma dan Allah dan Annabi abin da nake so da ke, ki haƙuri, ban kyauta miki ba Maimuna.
Kaga, ya isa. Ba ta ne ka zauna ka shirya min zance ba. Da zan tafi ƙauyen baka san da neman auren naka ba ne? Ko ba ka riga ka gama komai ba ne dama lokacin? Ka bani na tafi ne saboda a kawo kayan amarya ka kan gani akan idona ba?
Ni dai na ce dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Maimuna! Maimuna! Maimuna, magana nake fa.
Wannan kuma wace ce?
Khadija. Allah bacci ke ji. Ni kaina baccin nake ji.
Wallahi ka san akwai gajiya sosai a jikina. Mu je mu kwanta ko? A nan ka ban waya?
In ta matsa ta zo. Amarya, amarya zo ku ci, ai dole buɗe amarya ta. Na ba amarya da buɗe wannan.
Anti, ya kamata ki haƙura da kukan nan haka. Bai dace har yanzu ki cika yin kuka ba. Tunda abin nan ya riga ya yi.
Ba za ki gane ba, Khadija. Ba fa auren shi ne ke ba na haushi ba. Yanda ya ɓoye min a neman auren shi har ya zo ya aure, kawai sai ganin amarya ne. Ni a tsakanina da shi ya dace haka yanda muke zaman lafiya da shi? Ba a taɓa jin kanmu da shi ba. Me yasa ya ƙi gaya min? Zan hana shi auren shi ne?
Halin mazan kenan. Ya kamata dai kawai ki haƙuri tunda amaryar nan an riga an kawo ta, ba koma za ta yi ba.
Shikenan, ya wuce. Assalamu alaikum. A'a, Hashim 'yan makaranta. Eh, tuya makarantar. Lafiya alhamdulillah. Aha. Haka ne kan gaskiya. Eh. Bari na zuwa. Aha.
Anti, kada a ce da Hashim kike yin waya.
Hashim ne.
Kuma shi ne kika kashe anti baki bani mun gaisa da shi ba.
Wani waya zai ɗauka yanzu, ya ce zai sake kira, in ya ƙara kira sai in baki shi.
Allah sarki Hashim. Yanzu kuma anti, ko in ya dawo daga hutu ina dai sauka fa sai dai da kwana a falo ko?
A to tunda ɗakin shi an kawo magajiya, ai magana ta ƙare.
Allah sarki Hashim.
Ke na lura ma tunda aka kawo Zinat gidan nan ko sabgata ma ba kya son shiga.
Anti, ni ina ruwana da ita. Inda ya dame ni da harkan take ma dai kin sani.
Damuwar ki dai gaba ɗaya tana kan Hashim.
Ki fa anti, idan ya dawo daga hutu sai ya kunsha kanshi a cikin ɗaki yana yin karatun shi. Yanzu shi kenan idan ya dawo sai dai ya zauna a falo yana yin karatu a falo.
To mutum ya faɗa tunda shi mai gidan ga yanda yake so a yi. Ai duk abin da ya tsara haka za mu bi shi. Allah ya rufe asiri. Bari in je ko a bani.
Ha, wai wa yake buga mana ƙofa da sassafen nan ne? Bari dai in je in gani.
Sannu Zina, an tashi lafiya?
Ba gajiya anti, sannu.
Da Allah ina so ki taso min Alhaji saboda ina son tambaye shi me za a girka ni.
Kai, sai dai kuma gashi ki yi haƙuri saboda bai daɗe da kwanciya ba. Kin san jiya ya gaji da yawa. Bai fi awa 1 da bacci ba. Kin ga bai kamata a ce yanzu in tashe shi ba ko?
Kin ga Zinat, dakata da Allah. Ki je ki taso shi in tambaye shi abin da za a girka ne, final abin da nake son ji kenan.
Haka ne, amma na ce miki ki yi haƙuri. Yanzun nan ya kwanta, kwata-kwata bai kamata a ce yanzu in tashe shi ba ko?
Kin ga Zinat, ki shiga ki taso min mijina. Ki ce fito, ina son ganin shi saboda ina son zan yi magana da shi.
Mijinki? Ai ya kamata a ce ki sa manjaye a kalamanki. Mijinki ko mijinmu? Ai yanzu mu biyu ke da iko da shi, ba ke kaɗai ba. Kamar yadda ya auro ki haka ni ma ya auro ni ko?
Za ki min rashin kunya kenan? Wato hakkin shigo gidan daga shigowar ki jiya kenan hakkin miƙe ƙafa? Za ki fara gadara a ciki?
Kin ga ni ba sa in sa nake da ki ba kuma ba sa in sa nake nema ba. Illa iyakaci kin ce in taso miki shi. Na gaya miki cewa bacci yake yi, sannan kuma kin sa kina wasu maganganu. Kin ga dole ne Ku dinga ganin kamar yara suna da laifin an auro muku su, ba laifin mu ba ne. Da na ce miki kawai bacci yake yi, ke ma sai ki tafiya kina ki uzurin ko? Wayyo Allah na! Wayyo Allah na!
Sweetheart, me yake faruwa? Me yake faruwa ce?
Ba ita bace ba ta shigo ɗakin nan ta ce min wai sai na tashe ka, wai sai na gaya mata dalilin da yasa na aure ka, saboda ban gaya mata ba shine tana shigowa ɗakin nan kawai wai sai ta fasa min ido ta mai da ni makauniya kawai ta naushe ni a ido.
Ta naushe ki a ido? Maimuna, abin da kika yanzu kin kyauta kenan? Eh? Nace abin da kika kin kyauta, wannan yarinya kanwa bayan ki? Eh? Ki ɗau hannu ki dake ta ido?
Yanzu ka yarda zan ɗau hannu in daki matar haka kawai?
Idan baki dake ta ba za ta yi miki ƙarya ne, me ya kawo ki ɗakin ta da wasu safaka? Eh? You're very stupid.
Yanzu akan wannan matar taka za ka dake ni?
Cin mutuncin naki har ya kai ki bar falanta, ki keto mata bedroom, ki zo har gindin gadonta, ki zo ki ci zarafin ta ki dake ta. In baki dake ta ba za ta miki sharri ne?
Saboda na zo in tambaye ka akan abin da za a dafa, shine za ka dake ni?
Naji in ta ki buɗe miki bakin number wayata, ba za ki kira na waya ki gayan ba. Look, bari abin da nake so in gaya miki shine daga yau sai yau kan na ƙara ganin kafa ki a ɗakin nan. Get out! Fita ki ba mu waje na ce miki. Na gaya miki, kan ƙara ganin kafa ki a ɗakin nan. In ba haka ba kuma kafar dama za ta tadda ta. Sweetheart, I'm sorry. Ki haƙuri. Ki rabu da ita zan maganinta. Yanzu bari na je in ɗan yi wanka. Sai mu fita mu mota, mu je a duba ki. Sai mu je asibiti.
Wallahi ba ka ba. Wai me ke faruwa ne?
Khadija, na game da sharrin kishiya yau.
Me ta miki?
Abin da nake ji a labarai ko nake kallo a gidajen TV.
Wace ce ita kishiya? Ta kai shedan sharri, tsinanniya kishiya daga kawo ta ji a ce wai yau za ta fidda ki a cikin gidanki, gaskiya bai dace ba. Wannan ba abun ma da ya kamata ma a ji ba ne ba. Kwara ki ɗau mataki tun wuri, bai dace ma ki tsaya kina kallon irin wannan abubuwan kina kuka ba. Kuka ba abin da zai miki dan ba za ta fasa ba.
Daga cewa ta taso min ya kamis, ta tsaya ta fara gayan magana na shiga ɗaki. Kawai ina shiga ɗakin ta zan taso shi ta kwantsama ihun gidan mutuwa. Wai na naushe ta.
Eh?
Iya tashi fa bai yi wata wata fa ya kama duka na. Ba ki ga yadda ya dalla min Mariya.
Tabbi. Me kishiya tsinanniya, wallahi bai kamata ki fara ɗaukan wannan abu. Gaskiya kwara ki ɗauki mataki. Ya za a iya mare ki? Haba. Ba, wannan abun bai yi ma kama da abin da ya dace a ji.
Mems. Abin da nake so ki gane shine tun da ni auren nan kin bi kin sa abin a ranki, abin yana ta jawo mana matsaloli tsakaninmu. Kin san wani abu? Auren nan fa ba na yi shi ne fa dan ba kya kyautata min ba, ba kuma na yi shi ne dan ba na son ki ko ba na ƙaunar ki ba. Abin da nake so da ke shine ki ɗauki auren nan a matsayin kaddara mana.
Namiji kenan hankaka. Gaban ka fari bayan ka baki. Wai shin tambaye ka. Kaga goshina yana kyalli ne kamar na sabuwar budurwa? Ko ka kaga na yi maka kama da sabuwar amarya ƙirar mara wayo?
Mems, goshinki yadda nake ganin sa bari tar tamkar wata dan daren 14. Ni ba zuwa ne mai cece ku ce ko mai faɗa da ke ba. Abin da na zo in tambaye ki shine na zo ne in ji lafiyar bebi na da yake tare da ki. Yaya lafiyarsa, sannan kuma yaushe ya ki kuma asibiti? Dan kin san fa wannan ɗan ina son ki ririta min shi ne tamkar kwai. Kin gane? Ina so a tarere min shi, a tarere min lafiyar shi. Duk da kina ji kin ce ma ki mace kika fi so a haifa, amma ni na fi son namiji mai albarka. Ki ba kya so?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam. Sweetheart.
Sannan ku fa. Yau baby da Allah. Dama ɗan kunne na ne ya faɗi jiya da daddare akan gado, ina son ka zo ka taya ni dubawa.
Ha. Yanzu ke kuma garin yaya ɗan kunne zai faɗi akan gado?
Oh, tambaya na kake garin ya ɗan kunne ya faɗi? Ai ka fi kowa sanin yanda aka yi ya faɗi.
Ni dai kaga dan Allah tashi mu je ko?
To yanzu abin da za ki je ki ƙara duba. In kin gan shi to, idan ba ki gan shi ba sai ki zo ki gaya min sai mu koma sai mu duba tare.
To ai na duba, tun yaushe nake dubawa, dan Allah kawai ka tashi mu je.
Ta. Maimuna. Za mu shiga ciki. Zai mu
Ah, uwar gida. Ko kin ma sake shiga ne ki taya mu dubawa?
A'a, zan iya dubo kayan, zo mu tafi. Zo ki shiga mu tafi.
Ai ba manyan ido nake ba ko?
Shiga mu tafi. Ba buɗe miki.
Ni da iya tsiya kawai. Kwa karata da wannan munafurcin naku. Ai dai mu gani. Na fi ku manyan idanu ne har da zan je mu duba tare?
Hello, Hafsa. Yawwa, kin san Allah? Da Maimuna da Khadija ƙanwata, wallahi na tsane su, na tsani zamansu a cikin gidan nan. Kwata-kwata ba na ƙaunar in dinga in wayi gari in dinga ganin su a cikin gidan nan. Eh to gaskiya wannan shawarar take ban gamsu da ita ba. Domin kin san cewa idan aka sake ta yanzu tana da ciki. Kin ga kuwa ai kamar ba a sake ta ba ne ba. Domin idan ta haihu za ta ce za ta kawo ɗan nan cikin gidan nan. To kin ga kuwa ni ba reno zan yi ba, ba zan iya riƙe mata ɗa ba. To meye sunan abin da aka yi kenan? Ƙarshe wataƙila a ce a dawo da ita. Kin ga saki kwata-kwata ma bai kamata ba. Gaskiya ne, amma dai mu yi wata shawarar. Saboda gaskiya na gaji, na fi son gidana ya kasance ni kaɗai, daga ni sai mijina. Na yi haƙuri, na yi haƙuri, abin nan kai, gaskiya abin nan ya ishe ni, ba na ƙaunar ganin ta ko kaɗan. Shi kenan. Ke? Zo nan. Zo nan mana. A'a. Munafuka, algunguma, me kike yi a ƙofar ɗakin nan? Me ya kawo ki ƙofar ɗakin nan?
Ni ban ji duk abin da kika faɗa ba, ba abin da na ji yanzu shigowa ta fa.
Ƙarya kike. Ƙarya kike yi. Kin tsaya ne kina jin duk abin da nake faɗa domin ki naɗe ki je ki gaya wa munafukar yayi taki ko?
Ni dai ban ji komai ba.
To uban me ya kawo ki ɗakina? Uban me ya kawo ki ƙofar ɗakina ki gaya min da kika tsaya kika laɓe min?
Anti ce ta aiko ni gurin ki.
Ta aiko ki gurina ta ce miki me? Ta ce miki me? A'a, ina tambaye kin tsaya kina kallo na.
Aiko ni gurin ki ta ce
Baki da baki ko sai na tsinka miki mari. Ka ga munafukar yarinyar nan za ta tona min asiri? Na ma san abin da zan yi. In ma ta ji, ta je ta gaya wa yayin ta ta isa ta zo ta tare ni. Ai ni a cikin gidan nan na ci dubu sai ceto. Bari ki ga ma in je in watsa ruwa in kwanta.
Me ya faru ne kika zauna a gurin da ina aiki a cikin da
Wata magana na ji yanzu yanzu amarya gidan da tana waya tana yi. Amma fa ban san da wanda take yi ba. Wai tana cewa ai cikin da yake jikin ki wallahi bakin ciki take, duk yanda za ta yi a rayuwarta ta yi sai ta zubar da cikin da yake jiki.
Kin ga Khadija? Ba na son gulma da munafurci. Ya aka yi har kika je kika jiyo cewa za ta zubar da cikin jikina? To ai da ni za ta kishi ma ba abin da yake cikina ba. Ke na lura fa tun da aka auro Zinat, yanda kika san ke aka yi wa kishiyar na fa ba ni ba fa. Ba na son irin wannan. Kai ki ƙara kawo min zance irin wannan magana. Ina zaman zaman lafiya na zaki ɗaga min hankali?
Shike. Idan kina gani gulma nake miki ko kuma munafurci ne, ba matsala. Ko ba haka ba.
Wallahi kinga ina zo ina ɗan rage dare ne kafin Alhaji ya dawo.
Alhajin bai dawo ba kenan har yanzu.
Yanzu ya kira na a waya yake cewa ya biya gidan abokin shi ne za su gaisa, amma idan
Suka gama zai dawo. Maybe ma yanzu ya kusan shigowa.
Anti, so 10 ina kiran Alhaji bai ɗaukan min waya ba. Amma abin mamaki sai na jikin cewa yanzu ya kira ki ya ce miki yana gidan abokinsa. Wai dan Allah duk maza haka suke ne, ba su da hali?
Zinat, ba haka maza suke ba. Kin san kika yi duba da gishiri da siga, kalar su ɗaya ne, amma bambancin su sai kin ɗanɗana tukuna a baki za ki gane. Saboda haka maza ba duka suka taru suka zama ɗaya ba.
Yawa, da Allah anti, dama ina son roƙe ki gafara akan abubuwan da na dinga miki a baya. Na fuskanci cewa ke mace ce mai son zaman lafiya. Da Allah ki yi haƙuri ki yafe mu.
Kar ki damu Zinat, duk abin da ya riga ya faru ya riga ya faru. Dama can rashin fahimta ne. Ki kwantar da hankalinki, wannan babu matsala, ya riga ya wuce.
To, shikenan, na gode.
Allah ya ba mu zaman lafiya baki ɗaya.
To Alhaji, zan maka ƙarya ne? Ai ka san ba zan maka ƙarya ba. Ji ne tana kuka tana cewa wai ita ta yi nadama da yasa ta samu ciki da kai. Da ta san za ta samu ciki da kai, da ta yi fulani da ba ta samu ciki ba. Ita kuma ƙanwarta wai sai ta yi mata kawai ta zubar da wannan cikin tunda bai yi wani ƙwari ba. Wai ni da ka auro tunda ka yi mata butulci ka yi aure, in so sai in haifar maka 'ya'yan da kake so a cikin gidan nan, ita ba za ta haɗa zuri'a da kai ba.
Maimuna ce take wannan magana?
Haba Alhaji, mutum fa da kake gani mugun ice ne, yakan iya sauyawa a duk lokacin da ya so. Kada ka yarda da mutanen yanzu. Wallahi tallahi ba zan taɓa maka ƙarya ba. Na ji abin da ta faɗa ne da kunne na, shi yasa na gaya maka.
Amma gaskiya idan har Maimuna ta faɗa wannan magana, to bata kyauta ba, kuma bata yi min adalci ba. Ba don komai ba sai dan inda ta san ba za ta haihu da ni ba, me yasa za ta ma bari ma to ta samu wannan juna biyu? Eh? Amma anya sweetheart, dan Allah wannan magana da gaske yake wannan magana?
Bari ka ji, idan dai har Maimuna ta yi amfani da maganar ƙanwarta, shawarar da ƙanwarta ta bata wajen zubar da cikin nan, to na tabbata za ka gano gaskiyar abin da nake gaya maka. Tunda yanzu gani kake kamar ƙarya nake yi, ka ɗauki mataki tun kafin a zubar maka da ɗanka.
Kinga, dan Allah Zinat, mu wannan magana kawai. Kawai ki kwanta ki baccin ki.
Menene haka?
Wallahi anti, kyankyaso ne ya shiga min cikin ɗaki kan gadona.
Shine kika fito a firgice haka?
Wallahi anti, tsoron shi nake ji, ba zan iya shiga cikin ɗakin ba, zai iya kashe ni. Dan Allah ki taimaka ki cire mu.
Wai kyankyason zai kashe ki. Bari in je in cire miki. Bari in je in fito miki da shi. Ni ban ga komai ba fa.
Ba ki ga komai ba?
Ba abin da na gani a kai a wurin.
To ko mai yiwa ya faɗa wani gurin ko ya yi wani gurin.
To ba mamaki, amma da ki daina tsorata a irin haka.
To shi kenan. Yau anti, ina son in ɗan sha lemon nan.
To ki ɗauko wani mana.
A'a, ni kaɗan ma nake so, ba sai na ɗauko.
To ko in baki wannan ki sha.
A'a, ki sha wannan, bari in sha wannan.
To ba komai.
Na ga kin rage ki shanye mana.
Ya ishe na, kin san tun ɗazu fa nake sha.
Gaskiya ne, ko da na fito ma ai na tarar da ke kina sha.
Yau, to kin gani ai.
A'a. Anti? Lafiya na ga yanayinki ya canza?
Ba na jin daɗi Maimuna, cikina ne nake ji yanzu yana min irin murɗawa.
Ciki. Sannu. Sannu. Lafiya ne ko za ki shiga ɗaki ki kwanta? Sannu.
Khadija!
Ah, mu je in raka ki mana.
Kar ki damu gaji in ba komai.
Khadija! Khadija! Sannu.
Khadija!
Sannu fa. Sannu. Sannu anti, bari in kira mai gida sannu. Sai a je a zo a kai ki asibiti ko? Sannu.
Khadija!
Sannu. Hello. Yau Alhaji, da Allah ka zo gida yanzu fa. Gida babu lafiya. Eh wallahi anti Maimuna ce ba ta da lafiya. Eh dan Allah ka yi sauri ka zo. To shikenan. Wa wuya.
Yawa, hello yaya. Kana ina? Wallahi anti ne ba ta da lafiya. Ta faɗi. Eh, to shikenan. Sannu, sannu anti. Kin ga na kira ya yi Kamis ɗin ya ce mun yana zuwa. To amma tun da bai zo da wuri ba me zai hana in kira anti Zinat? In ya so sai ta zo ta taimaka mana ku.
Kar ki kira ta.
To sannu, sannu ko mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ah, Kamis, ina anti Haliman take? Kuma wani hali take ciki?
Na baro su a mota, kuma yanzu za su shigo.
Ina fatan dai lafiya, kuma ina fatan an ceto ɗan da ke cikinta.
Jariri sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya ba mu wani, domin ta riga ta yi barinsa tun a gida. Mun je asibiti ne kawai saboda a wanke mata cikinta da mahaifa a bata magungunan da za ta yi amfani da su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu sai da anti Maimuna ta zubar da cikin nan, duk irin shawarar da nake bata akan cikin nan kar ta zubar da shi, yanzu sai da ta zubar da shi? Kai.
Ba fa ce miki ne ta zubar da ciki ba, ba abortion na ce ta yi ba. Ciki ya zube kamar yadda kowane ciki yake zubewa. Kaddara ce daga Allah, ya muka iya. Sai dai fatan Allah ya ba mu wani.
Kaddara, kaddara ko sharrin Khadija, ko in ce makircin Khadija. Khadija ta yi nasara wajen bawa ‘yar uwarta shawara akan lalle lalle sai ta zubar da cikin nan, amma na bata shawara saboda kar ta zubar da cikin nan bata ji ba. Gashi na sun je sun kashe makaɗa.